بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baka yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yan uwa masu albarka, an gama zaman kwamitin shura da Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Yanzu an yi zama na ɗaya kenan, saura babban zama, zaman da za a yi a gaban Allah. Don wallahi ba a gama ba, wallahi ba a gama ba. Abin da ya sa har nake rantsuwa, ranar da za a tsaya a gaban Allah, ran nan ne za a yi babban zama da Allah zai caji kowa bisa ga abin da ya faɗa, bisa ga niyyarsa, bisa ga ƙudurinsa. Wanda ba annabi ya nufata ba, amma yau don shi ma a ce mai son annabi ne, yana so ya nuna wa duniyar jahilai shi ma wani masoyi ne ga annabi, amma ƙiyayyarsa da malance ta sa yake ta participation, yake ta kaiwa da kawowa, ba annabi ya nufata ba. Ranar da aka je gaban Allah za a tona ma asiri. Wanda ya kasance a cikin kwamitin shura dan shi wani ne gwamnati ta saka shi a ciki, amma manufarsa ba ya kawo maslaha wa al'umma ba ne ba, a'a, ya za a yi a tozartawa ne. Ranar nan Allah zai tona masa asiri. Ranar nan tarin makiya waɗanda suka kafe kyamarori a faɗin duniya duk inda suke, suka zagi Malam Lawan Abubakar da gangan. Su fa sun san bai zagi annabi ba, amma suka nuna wa duniya baya ƙaunar annabi, suka yi makazafi ya zagi annabi. Ranar nan asirin kowa zai tuna, Allah zai hukunta kowa daidai da laifinsa. Don haka wallahi ko magana nan ta wuce, wanda ya ɗau bashi ya san ya ɗauka. Kun zagi Malam Abubakar kususan, kun zage mu ahli sunna umuman. Ko da dai Malam Abubakar ya ce wanda ya zage shi bisa ga jahilci, ya ce ya yafe masa. Wallahi ko ni wanda ya zagi bisa ga jahilci na yafe masa, ko a madadin 'yan uwana ahli sunna mun yafe masa. Amma wanda yana sane, ya san babu kalmar zagi a cikin maganan nan, ya san babu su'ul adabu a cikin maganan nan, amma wannan mutum tunda opposite ɗina ne, tunda izala yake, ni ina ɗariƙa, bari in amfani da wannan damar in nuna wa mutane baƙinsa, bari in nuna wa mutanen duniya baya son annabi. Yana sane da iliminsa da fahimtarsa. To wannan za mu tsaya da shi a gaban Allah, Ubangiji ta'ala zai mana hisabi da shi. Ba akan wannan ƙadiyar ba, a'a, har a kowace ƙadiyya ma da kake kallon mu ka ce ba ma son annabi, ran da muka je gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ran nan za ka yi bayani, wallahi za ka yi bayani. Wai da rashin kunya har akwai waɗanda suke fitowa wai sai a ce wai mu muna kare ƙungiyar mu, wai su suna kare annabi. La ilaha illallah. Wallahi akwai ran da zaka maimaita wannan maganar. Don haka kwamitin shura wanda ya zauna dan Allah, yayi iyakacin ƙoƙarinsa don kawo al'ummar musulmi maslaha, mu neman addu'a Allah ya karɓa aikinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya zauna da wata manufa, daman ya ƙullo ƙiyayyarsa a cikin zuciya, ya samu kansa a cikin kwamitin shura yana annishuwa, yana jin daɗi, yau mu ne masu ƙure shi, kuma Allah ya kunyata shi ba a ƙure shi ɗin ba. To ire-iren waɗannan Allah ya san su wane ne, kuma Allah ta'ala zai masu tambaya bisa ga niyyarsu. Don haka an ƙare zama na ɗaya na shura da Malam Lawan. A duniya ma Allah ya bai Malam Lawan nasara, za a je nasararsa kuma za ta tabbata a gaban Allah. Wanda duk ya zagi Malam Lawan, ko ya aibata shi, ko ya wulaƙanta shi tare da sauran ahli sunnan duniya, muna nan muna neman haƙƙinmu a wajen saran da aka je gaban Allah, ran nan za a yi zaman shura na biyu. Allah muna roƙonka Ka ci gaba da taimakon wannan bawa naka a Sheikh Lawan Abubakar. Allah, muna roƙonka ka ci gaba da taimakon duk wani ahli sunna. Allah, ka saita bakunanmu ko da tsautsayi kar mu furta abin da yake wulaƙanta annabi ne. Allah, ka saita bakunanmu. Allah, ya zamanto duk abin da za mu faɗa wanda ka yadda da shi ne, ko da mutanen gari ba su yadda da shi ba. Allah, kar ka jefa tsoro a zuciyar wannan bawan Allah wani abu da yake faɗa in dai abin da Allah ya yarda da shi ne, a ce ya ɗaga ƙafa don tunanin mutanen gari. Allah, kar ka jarrabe mu da wannan. Sauran masu da'awar sunna duk inda suke, Allah, muna roƙonka ka saita bakunansu. Allah, ka sanya ƙwari a cikin zukatansu. Allah, ka ƙarfafa aƙidunmu. Allah, kar ka jarrabe mu da fasa wani abu don wannan abu ya faru. Wani abu da muke yi, mun san tauhidi ne, mun san kafa sunna ne a zuciyar al'umma, mun san wannan abu shi Allah yake so, mun san wannan abu da'awar musulunci ce. Mu ɗaga ƙafa saboda wannan ƙadiyya, mu fasa wani abu saboda wannan ƙadiyya, mu ji tsoron wani abu saboda wannan abu da ya faru. Allah, kar ka jarabe mu da wannan. Allah, ƙara mana ƙarfin gwiwa. Allah, ƙara mana ilimi. Allah, ƙara mana ƙarfin zuciya. Allah, ƙara mana hujjoji a hannu. Allah, duk wanda yake so ya ga bayan mu, Allah, ka gajiyar da shi. Allah, ran da za mu tsaya a gabanka, Allah, ka sa sunnar da muke aikatawa da awar da muke yi, Allah, ka sa ta mana rana a wannan lokaci. Allah, ka bar mu da sunnar ma'aikin Allah. Allah, ka raba mu da ƙungiyar wani ko jam'iyyar wani ko ɗariƙar wani ko kuma yin abu dan mu daɗaɗawa wani rai ko waye wannan wanan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.